Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na 16. Tunda Kiswa ta shiga motarta domin zuwa gida take jin kamar ana binta. Ta mirror ɗinta take hangen motar da ke bayanta. Speed ta ƙara don gudar ma motar, musamman ganin yadda dare ya fara yi kowanne ke binta. Ta san ba alheri ba ne ba, idan kuma alheri ne, menene yasa za ana binta a ɓoye? Traffic da ke irgen tsayawa ne ta daidaita ta wuce a 100, yayin da motar da ke binta kuma ta makale a traffic. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ci gaba da bama motar ta wuta har ta isa gida. Tana cire takalmanta bayan shigar ta gida, wayarta ta hau riri na alamun shigowar saƙo. Baƙon layi ne wanda yake ɗauke da saƙon "Babu abin da zan miki kike guduna." Sake karanta saƙon ta tana mai sake duba namba ɗin da kyau da kuma tuna yadda mai ita yake binta da gudu kamar ta ci masa bashi. Kiran layin ta fara tana jira a ɗauka ta zazzaga ma mai mata wannan iskancin masifa, amma rashin sa'a ta ji wayar a kashe. Tsaki ta tana mai faɗin, "Stupid coward, ai da ya bar wayansa a kunne na iya masa, na iya masa, tunda abin nashi iskanci ne." Ɗakinta ta shiga ta rage kayanta, ta shiga bathroom don yin wanka domin za ta fita dinner da Jasim. Welcome back dinner ya haɗa mata kamar yadda ya laƙana masa. Bayan ta gama duk abin da za ta yi, wurin yar doorbell ɗinta ya fara ƙara. Ta san ba kowa bane face Jasim. Ya san code ɗinta, amma a matsayinsa na gentleman baya taɓa buɗe mata ƙofa babu izininta. Ile kuwa shi ne bakin ƙofar, ya shirya cikin casuals, yana kaɗa mukullin mota yana ɗaga mata gira guda ɗaya. Dariya ta sa ganin yadda ya wani tsaya kamar saurayin da ya zo taɗi yana neman guri. Jingina ta da ƙofar ta ce, "Dear Jasim, ka haɗu ka gaji da haɗuwa, sauran ka budurwa. Bari na ɗauko waya na mu wuce, naga kana kaɗa key, na huta tuƙi." Dariya suka sa a tare, ta shiga ta ɗauko wayanta tana mai sake gyara gyalen da ke kanta, kana suka fita. Ko da suka isa regular restaurant ɗin da ita da shi suke zuwa, wanda ya san yana sa ta farin ciki. Bayan sun gama duba menu sun yi order ne ta kalle su ta ce, "Ka mai da ni mayyar abincin ƙasar ku, kar ka damu, kuɗinka na yau a kaina yake." Murmushi ya ce, "Ba zan damu ba, ai abin daɗi ne a ce kana da rich girlfriend." Nuna sai da yatsa tana mai cewa, "Abin da ya fi girlfriend. Abinci na kawo ka ci, ka yi ma mutane shiru, ka zauna kuma kana biye ni, baka da budurwa, gwara ni na buga hot love." A tare suka saka dariya kafin ya sake gyara zamansa ya ƙara da cewa, "Amma Kiswa, maganar gaskiya fa, we need to talk, you are not getting any younger. Kin kusa 30 fa, amma babu wani companion. Mu muna da chapter ɗin Haidar, mun manta da chapter ɗin Haidar, mu yi maganar ki. Wannan ba shine rayuwa mai bullewa ba. You are successful, beautiful, you need a man now, and I'm serious, I won't mind being that man. Da gaske nake, I know you best. Idan ma commitment kike tsoro ko relationship baki ɗaya, we can get married. And na miki alƙawari ba zan complaining ba." Kallon fuskarsa take yayin da ta saka serious face, serious face kafin ta kuma fashewa da dariya. "Ni da kai Jasim, wallahi ka bani dariya. Abeg go and look for a wife, ka daina buya a bayana kana bada wani excuse. If not zan kira mami na ce mata ka ce a haɗa ka da wata, ko da ka ƙauye ne. An ba wai ina cewa ba zan aure bane ba ko wani abu. No, zan yi, mijin ne bai zo ba. An karkace min ga ka, cause babu yadda za a yi na aure ka, saboda babu wani embarrassed moment ina da baka gani ba. Remember you bought me a sanitary pad da na standing during conference." Wani dariyan ta sake sakawa yayin da shi kuma yake kallon ta kafin shi ma ya saka dariyan. But for real shi maganan da yake har zuciyarsa. Bayan sun gama cin abinci, gida suka wuce kai tsaye, suna tafe suna hira iri-iri. Idan ka kalle su zaka san cewa akwai wata shakuwa da fahimtar juna a tsakaninsu. Bayan kowa ya isa kofarsa, Kiswa ta jiyo ta kalle sa ta ce, "Good night." Amsa sai amsa ta yi har ta shiga ina binta da kallo. Allah ya sani yana son Kiswa, kuma decision ɗinta babban abu ne da yake girmamawa. Bayan shigar Kiswa gida ta gama komai ta kwanta kenan, ta jawo wayanta ta hau WhatsApp. Tana shiga saƙon fari wanda sau da dama takan aiko mata magana kuma guda ɗaya ce, "Ya kike, kina ina, please?" Lamban ɗazu da ya kira ta ta ga alamun ya turo mata saƙon. Kamar ba za ta shiga ba, amma sai wata zuciya ta ce ta shiga ta ga mai tura mata. Miƙewa ta yi zaune ganin hotonta da na Jasim a gurin cin abinci. Tapping mai layin yake, farcenta ta fara taunawa da haƙori tana jira ta ga saƙon mene zai tura. "Wallahi Kiswa, I mean no harm, son ki shine abin da ke sa ni bibiyar ki." Cikin fushi ta fara masa typing tana mai cewa, "Ka kiyaye ni fa, I can sue you for stalking." Bai kuma cewa komai ba, bata kuma jira reply ɗinsa ba. Da haka ta kashe wayanta ta koma ta kwanta. Washe gari babban hall ɗin cikin KU Interior cike yake da taron jama'a waɗanda suka zo domin taya kamfanin muryar cikarsa shekara 5.
Abin da ya ƙayatar ya nishaɗantar, inda masu hannun jari da manyan da suka san su ta hanyar aikinsu suka halarta. Bayan gabatar da kanta da abubuwan da ba za a rasa ba, aka fara ciye-ciye da shaye-shaye. Tana zagawa domin gaisawa da manyan baƙi, Jasim ya ci wata uwar haɗuwa iya haɗuwa. Ya tako inda take ya raɗa mata magana daidai yadda ita kaɗai za ta ji shi. Excusing kanta ta yi tana mai bin Jasim don ta ga wane ne yake neman ta. Kiran da ya mata yana mai sanar da ita akan cewa babban investor ɗinsu ya zo, ya bayyana kansa. Suna tafe take cewa, "I'm nervous and Jasim, ban san wane ne zan gani ba, amma gut ɗina na faɗa min wanda na sani ne." Cikin son bata ƙwarin gwiwa ya ce, "Well, yanzu dai ai za mu ga ko wane ne." Bakinta ɗauke da sallama ta shiga gurin. Sanye yake cikin suit, bayansa a juye na kallon view ɗin wajen wanda ya bayyana ta glasses ɗin gurin kamar an zana. Sai ta kanta tai tana sake maimaita sallamanta, wanda ta san wanda za ta gani wanda ya kamata a yi sallama ne, ma'ana musulmi. Juyawa yana mai faɗaɗa murmushinsa yayin da yake amsa sallamar da ke fita daga bakinta. Da matuƙar mamakin ganin wanda shine mutum na ƙarshe da take tsammanin gani, ta ce, "Khalifa." Murmushi ta faɗaɗa sosai ta ƙarasa gare sa tana mai sake kiran sunansa kafin ta ce, "So dama kai ne wannan private investor ɗin namu? Gaskiya you got me off guard. Bismillah ka zauna, it been a long time." Takowa ya cikin tasa nuna farin cikin ganin ta ya ce, "An ɗauko lokaci mai tsayi. Kalli inda Allah ya kawo mu kuma." Ƙara maganar yana mai zaunawa. Zama Jasim ma ya kansa a ɗaure kafin ta juyo ta kalle sa ta ce, "Ba na faɗa maka cewa gut ɗina yana faɗa min wanda na sani bane ba? Meet Khalifa, tare muka yi aiki a Najeriya a tsohon gurin aiki na." Murmushi Jasim ya miƙa masa hannu suka gaisa. Cikin mutunci Khalifa ya miƙa masa hannu suka gaisa, inda Kiswa ta kalli Khalifa ganin irin kallon da yake mata, kana ta ce, "He's my friend, abokin aiki na and my only family in England." Sake faɗaɗa murmushi Khalifa ya jin babu wani abu tsakanin su bayan abin da ta lissafa kafin ya ce, "Well, let's get down to business, then later me catching off." Kafarta ta ɗora kan ɗaya ta ce, "Of course, dan akwai a lot to catch up. Yanzu tunda na san kai ne, babu ɓata lokaci, zan saka hannu a file ɗin can 'cause abin nan na sanayya ne. Amma dole fa na faɗa ka sake kasa na sake da yawa. Ina Salik yake kuwa? Ya aka yi ka bar aiki matsayin sakataren sa?" Dan shiru ta yi lokacin da ta ambaci sunan Salik, wanda shi ma Khalifa ya fahimci haka. Murmushi ya ce, "Well, na san ko baki tambaya ba, kina son tambaya. Salik is okay." Rashin son jan zancen ya sa ta ce, "Bari na sa a kawo file ɗin." Mintuna kaɗan aka kawo, ta saka hannu suka yi sealing deal kafin ta yi alkawarin fita da shi washe gari, domin gobe hutu ne a gurin aikinta ga kowa. Bayan tafiyar Khalifa, Jasim ya kalli yadda take murnar ganin Khalifa. Gyaran murya ya ce, "Kiswi, wane ne Salik guy ɗin nan?" Haka nan ta ji faɗuwar gaba jin ya ambaci Salik. Tashi tana mai cewa, "He's more like a family. Abeg mu je wajen can, na san ana ta nema na." Bai ce mata komai ba, ya tashi ya bi bayanta. Amma tabbas ya san cewa wannan Salik ɗin akwai wata magana a tattare da shi. Hakan nan da ya ƙoƙarin danna abin, amma fa Salik ya tsaya masa a rai, yana mai son jin ya san wane ne shi. Ita kanta Kiswa haka nan ta koma gida bayan watsewar taron tana ta tunanin Salik. A cikin shekarun da suka ƙaura, ba ta tunanin ta kyauta da ta masa abin da ta masa, duba da yadda shine mutum na farko wanda ya tsaya mata a rayuwa. Sannan suka shakuwar da ba taɓa zaton za ta watsa lokaci mara yawa ba. Ko yaya yake? Ta san kila yayi aure har da yaro ko yarinya. Tana wannan zaman tunanin nasa, lokaci guda hankalinta da zuciyarta suka fara kwaɗaita mata zuwa gida. Dama da ta tafi bata ce har abada ba tana buƙatar lokaci ne, kuma ta samu. Duk fushinta ta san tana buƙatar danginta. Hakan nan ta yi ta saƙa da warwara, inda daga bisani ta yanke shawarar zuwa watan da zai kama, tunda a lokacin ba ta da wani tight schedule. Washe gari, kamar yadda ta yi Khalifa alkawari, ba sa ɗinta baki ɗaya tun safe ta shirya, duba da wayan da yake ta kiranta tun 9 na safe. Bayan ta gama shirinta ta fito tana kulle ƙofarta, ta ji ana mata gyaran murya daga bayanta. Jiya ta yi arba da Jasim ne crossing kafaɗinsa cikin shiga ta zuwa aiki. Da mamaki ta ce, "Good morning, naga kamar za ka aiki." Shafa kansa ya ce, "Ehen, hala kin manta. Ina da aiki bayan naki. I'm a lawyer somewhere and yanzu nan ina hutawa aka kira da kan celebrity da ke karkashi na is involved in a scandal. Wai ta yi abusing power ɗinta ga junior ɗinta. An abin kamar jira ake yi in every site. I'm even tired." Dan potin leɓenta ta ce, "Ayya, celebrity things. Shebi na faɗa maka just be my personal lawyer, ka rabu da wannan film ɗin naku. Amma ka ƙiya, just being my sad person. We build my company together and koyaushe kofarsa a buɗe take. Trust me, I have less drama Babu wani magana da zan na ɗauko maka. Dariya suka yayin da suka fara takawa a tare, yana mai cewa, "I'm always here idan kina bukata na. But I can't quit my job, baby. That film is my very starting point and passion. Shine passion ɗin da nake so. And yanzu maganan da nake miki, I'm planning my film. By the way, ina zaki je?" "Well, I'm happy for you. And yeah, zan je gurin Khalifa ne. Remember jiya na ce masa za mu fita. And tun ɗazu yake kira na, we need to catch up for all this sake." Ta bashi amsa tana bi buɗe motanta. Shi ma bakin nasa motan ya tsaya yana mai nuna ta da yatsa ya ce, "Kada ki yi dare." Saluting ɗinsa ta da hannu tana mai saka dariya kafin ta ce, "Yes, Daddy." Wadda ta isa garden ɗin da suka yi za su haɗu. Bata yi wahalar locating gurin da ya ce mata yana nan ba. Da farar atta ta isa gurin saboda hangosa da ta yi zaune ya bata baya. Ko da ta karasa tana mai shirin ambatan sunansa, ta katse sakamakon ganin wanda bata taɓa zaton za ta gani ba. Kafin ta farga, jakan hannunta ya faɗi. Da saurinsa ya taso ganin yanayin da ya ta shiga na ganinsa, tsugunawa ya ɗauko jakanta yadda ya karkaɗe mata ya miƙa mata yana mai cewa, "Kada ki ce min ganina ne ya jefa ki cikin wannan yanayin kamar kin ga dodo." Bayan ta karɓi jakan ya faɗaɗa fara'ar sai ce, "Long time, Kiswa." "Salik," ta ambata cikin matuƙar mamakin ganinsa, inda lokaci guda ta shiga rudanin abin da yake a nan maimakon Khalifa. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa wajen cewa, "Khalifa ya kamata na gani a nan idan na faɗa daidai." Dafa saitin zuciyarsa ya ce, "Oh, it hurts. Amin rabona da ke shekara nawa, amma bayan kin gani maimakon ki taho da murna ki ɗane ni na yi juyi da ke saboda murna, amma ke tambayan wani Khalifa." Tsintar kanta ta yi da saka dariya jin abin da ya ce. Zama ta yi a gefen gurin da ya tashi wanda zai ɗauki mutum biyu ta ce, "Ya kamata kam na rungume ka ina ihu tunda ka biya sadaki na." Zama shi ma yana dariya ya ce, "To ai ke matsoraciya ce da kika kasa tsayawa kika gudu. Da kin ga na biya sadakin ki, kila ma da tuni yanzu muna da cikin baby na biyu." Murmushi tai tana mai kallon yadda ya canza ya sake wata irin haiba da kyau kafin ta ce, "Ba za ka taɓa canzawa ba. Long time, a menene kake yi a ƙasar nan? It's understandable dan ni yanzu na ma daina tambayan ya aka yi aka san inda nake since ina cikin magazines da dama, sannan ina hira da dama. Abin da zan tambaya kawai shine menene kake a ƙasar nan, a ina Khalifa? Me yasa ka zo madadin sa?" Kafin ta sake wata maganar Khalifa ya bayyana yana mai washe mata haƙura. Kafin ya saka hannunsa ya kama kunnuwansa ya ce, "Afuwa, na so baki surprise ne, shi yasa jiya ban faɗa miki ba. Na je gurin ki ne madadin Salik, he's your investor and of course your stalker." Yana kai ƙarshen maganarsa ganin Salik ya zabura ya cilla masa ticket ɗin da ya siya musu na movie yana mai cewa, "Ban san me yasa bana riƙe bakina ba, ga ticket ɗinka, madan na can tana jira na. Kiswa, zan haɗu da ke later." Da gudu ya ruga inda Salik kuma ya ji kamar ya nutse ƙasa ya marasa abin faɗi. Wata dariya minti ɗaya ta mamaki ce kafin ta ce, "Kada ka ce kai ne mai bibiya ta dukkan shekarun nan. Ka faɗa min it's a joke, why will you do that?" Ganin yana fuskanta ya sauya cikin ƙanƙanin lokaci ya saka ya san cewa she is pissed. Take hannayensa ya haɗa su guri biyu suka fara zufa. Amma sanin bai ɗauki shekarun nan don juyawa baya ba ya saka shi ya juyo yana kallon ta. "Look Kiswa, I can explain." Hada gidan sama da ta kasa ta ce, "Then explain, Salim, menene kake ƙoƙarin proving? Ka yi investing massively a kaina." Hanta ta saka ta rufe fuskanta tana mai faɗin, "Ya Allah, ka san how it feels ne to be watched and kai making fool out of me? Sannan jiya da kake bi na a mota bumper to bumper, menene kake ikirarin yin proving? Why?" Ajiyar zuciya ya sauke ce, "Na san ban kyauta ba, amma stalking ɗinki da na yi, trust me, ban yi ba ne da wani abu, amma da za a dawo da hannun agogo baya, tabbas abin da na yi shine zan yi. Bana tunanin haramun ne dan na saka hannun jari a sana'ar ki. Ina kasuwanci ne kuma haka kasuwanci yake. Kiswa, kalli lokacin da na san kina soyayya Haidar da kuma yadda na san irin zurfin soyayyar ku, na girmama hakan saboda babu wani ɗa namiji da zaki ba ma gurbi a rayuwa. Duk da ina son ki, na faɗa miki na rage nauyin da ke raina, amma hakan bai saka na tsallake iyaka ba ko ne ƙoƙarin lallashin zuciyata. Na mayar da abin da zai saka ki farin ciki nawa. Ko aurenki da Haidar, duk da na ji zafi na yi kishi, amma na je domin ranar farin cikin ki ne. Lokacin da kaddarar abin da ya faru ta afku, kamata ya a ce na ji daɗi, amma wallahi na yi matuƙar baƙin ciki saboda rashin cikar burinki. Amma tashin hankali na ya fara lokacin da na tsinci labarin kirmai gida. Ban san wani hannu zaki faɗa ba. Last time kin neme ni and I was very glad. Sannan na faɗa miki a koda yaushe ina nan zan saurare ki, zan taimake ki. Batun da na ga baki neme ni ba, nan tashin hankali na ya fara. Na yi alwashin dawo da ke gida, na fara neman ki cikin Najeriya, inda daga bisani na ga motar ki gurin wanda ya siya, wanda shi ma bai bani hint na baki a Najeriya ba. Na sha wahala sosai wajen neman ki, tunda abu ne na baki ƙasa baki ɗaya, ta ina mutum zai fara? But I was determined akan ki, kuma na koyi nacin wane ne, na koyi naci wane ne zai taɓa tsammanin zaki zo Ingila. Cikin England ɗin ma South, wane ne zai kawo?
Abin dariya, Paris na fara neman ki saboda na san kina son ƙasar. I used my old connection amma to no avail. Kwatsam wata rana ina Instagram cikin explore, na ga hotonki da wani Lebanese guy. I was shocked. Duk da baki fito clearly ba, amma ni na san ke ce, tunda a duhu ma in na ganki zan gane ki. Ina komawa page ɗinsa, wani hotonsa da location ɗinsa ya nuna min yana Ingila. A nan wahala ta ta ƙare. Na san we are destined to meet again. Bayan na yi bincike a kansa, babu wahala na gano inda kike ba, sai na yi deciding kallon ki daga nesa. Lokacin da kika fara business ɗinki, I decided to be your first client, wanda kuka ma decorating gidan da na siya a nan. Dan later na fara investing, wanda ba na son ki sani. Na fara bibiyan ki, wanda hakan a hankali ya fara zama jikina. Dan the flowers, amma I'm very sorry dan na ga of course ranki ya ɓaci. But I can't help it Kiswa. Ki kalle ni koda sau ɗaya ne, I'm getting old, amma na kasa ba ma kowa zuciyata, musamman da na san cewa a yanzu baki da soyayyar kowa. Let me take you home and wife you. Ban damu idan baki so na ba, dan na san a hankali zaki so ni. Wani irin ido ya bita da shi wanda ya ci a ce ta tausaya masa. Tashi ta daga zaunan da take tana mai sake haɗa rai. Dan jinta ta yi kamar wata wawiya. Jiyawa ta dan barin gurin ya saurin shan gabanta ya ce, "Dan Allah Kiswa, ki hukunta ni duk yadda ya yi miki, amma kada ki tafi, ki bar ni babu baki ce komai ba. Dan idan kika yi hakan zan rasa nutsuwata." Yar dariya ta saka tana mai share ƙwallon da ke neman tona mata asiri ta ce, "Salik, ka bani hanya na wuce. An ka san wani abu ya fi maka ka koma gida, ka samu mata ka yi aure. Sannan ba laifi ba ne kamar yadda ka faɗa idan ka yi investing a kanmu, ina son tsakanina da kai ya zama business ne kawai, nothing more." Rabawa ce ta gefensa za ta wuce. Amma nacin sa da ya kudura ba zai iya barin sa ya kalli ta ta wuce ba tare da ya saka koda dariya ya sa ta koda dariya ba ne ba. Sake shan gaban ta yayi tana ƙoƙarin yin wata magana, ya saurin hawa kan gwiwoyinsa wanda ya fara jawo musu hankalin jama'a. Ganin haka yasa cikin kiɗima ta ce, "Menene hakan Salik? Kana son tara min mutane ne? Menene kake so?" Kallon gefen sa da gefen sa ya ganin ana ta kallon su, murmushi ya ce, "Well, ina son ki bi ni mu je mu kalli movie inda Khalifa ya siya mana. An kada ki rejecting ɗina. Kai tsaye dan babu wani abu da zaki yi na tashi." Yar dariya ta ce, "Kana blackmailing ɗina ne?" Hannayensa ya watsa ya ce, "Well, idan kin kira sa haka it's okay, 'cause akan ki ba ban damu a kira ni da komai ba." Gani yana shirin kunyata ta yasa ta ce, "Ai sai ka tashi mu je kafin na sake zuciya." Tashi yana mai faɗin, "Thank you, love." Ko da suka isa sinima, duk yadda ta so ta daure masa sai abin ya cira, musamman yadda yake ta ƙoƙarin ganin ya saka ta dariya. A ranar ta ga wani different version na Salik. Bayan sun gama kallo ya mata dabara suka tafi lunch tare. Da yadda ta so haɗewa ta kasa, dan Salik a wannan zagayen bai zo da wasa ba. Ba ita ta koma gida ba sai Maghrib, shi ma a hakan sai da ya bi ta a motansa. Tana parking shi ma ya fito yana mai kashe mata ido guda ɗaya ya ce, "Well, baby, I enjoy every bit of today and yes, ina kan bakata na cewa ki hukunta ni duk inda kika ga dama, amma kada ki ce zaki hana ni neman soyayyar ki, dan ba zan dina ba. Aniya zan kira ki idan na je gida." Kasa cewa komai ta yi ta buɗe motanta ta fito, ta bi ta gefe ta wuce ciki. Saka hannayensa ya a aljihu ya jingina da motanta. Cikin ɗaga murya ya ce, "I'm madly in love with you, Kiswa Ubaid." Rumtsa idanunta ta shige ciki, ta ja kofan da zai sada ta da lifta. Sosa kansa ya shiga motarsa, kas a yanzu baya jin kunyan yin komai muddin zai sami Kiswa. Motarsa ya wuce don tafiya gida yana mai jin wani irin farin ciki yana ratsa shi, irin wanda a shekaru 5 bai ji irinsa ba. Bayan isarsa gida, alwala kawai yayi, ya sallah kafin yayi oda na abinci da zai ci. Yana wannan zaman jiran wayarsa ta haururi da sunan sister a jiki. Yana faman rawa, ɗauka yayi bakinsa ɗauke da sallama. Maimakon ya ji muryar Amatul Islam sai ya ji wata daban. Gyara zaman sa da bayan ya ɗauki muryar yana mai ambatar sunansa ya ce, "Asmi." Cikin wata irin murya wadda ke bata masa rai ta ce, "Haba baby, mene ya saka kake wahalar da ni hakan? Na san da a ce wayana na saka wallahi ba za ka ɗauka ba, haba yaya Salik mana." Ajiyar zuciya ya sauke cike da gajiya ya ce, "Ina Amatu take?" Daga gefe Amatu ta ce, "Ga nan brother, ina jin ka, idan baka so na yi fushi da kai ka saurari ta." Sannan if ya kashe wayarsa yana mai susa kansa. Bai sai menene damuwar Asmi ɗin nan ba. A shekaru ta girma Amatul Islam, sannan a yanayi na tarbiyya ma ba za a kwatanta ta ba. Amma saboda shi ta shiga jikin Amatu ta kanainayi akan dole sai ya aure ta. Ya rasa yaya zai yi da Asmi, amma ya ɗauke ta da banza abu guda ɗaya, domin shi a yanzu komai nasa ya ba ma Kiswa, wadda ya san komai zai zo masa da sauƙi. Bangaren Kiswa kuwa, tunda ta shiga gidanta hankalinta ya kasa sauka daga kan Salik. Popcorn ta ɗauko, bayan ta gama komai ta kunna TV ta kashe kowane wuta na ɗakinta. Ta fara kallo don ɗauke da hankalinta yayin da tunaninta ya kasa sauka daga kan Salik. Tana wannan yankin da kanta wayarta ta haurori. Layinsa ne wanda yake aikin takura mata da shi.
Kamar ba za ta ɗauka ba, amma sai ta tsinci kanta da saurin ɗauka, tana mai yin shiru bayan ta saka a hands free. Cikin muryarsa mai daɗin saurare ya ce, "My love, na san kina ji na ko da baki bacci ba. Ina son sake faɗa miki ina son ki ne kafin na kwanta. Sannan na roƙi ki saving layi na koda da stalker ne, dan ki shirya karɓan kira na kullum." Tsirta kanta ta da murmusawa kafin ta ce, "Salik, you have been too much, don't you think?" Kamar wani mage haka ya sake malailayewa kan gadonsa kafin ya ce, "Na ji daɗi da kika fahimci hakan. I love you, bar na baki ki bacci. 'Cause ya kamata ki huta, sannan ki shirya haɗuwa da ni. Kuma kin ta haɗuwa da ni kenan, amma for now ki yi mafarki na." Kafin ta ce wani abu ya kashe wayan. Wani irin ihu ta saka, musamman da ta fahimci hakan na yi mata daɗi. To masu sauraro, anan zamu kana kusance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.